Yanzu yanzu nan an waye gari da labari mara daɗi daga bakin Sheikh Malam Ibrahim Amin Daurawa, tun bayan da gwamnan Kano ya gabatar da wasu jawabai bayan dawansa daga tafiya game da abubuwan da suke wakana a Hisba, a inda ya yi wasu maganganu marasa daɗi kuma ya kausa zance da sunan nasiha zuwa ga hukumar Hisba. A inda Sheikh Malam Amin Daurawa kuma ya garzayo Kaduna ya gabatar da wasu muhadarori, a inda da safen nan aka waye gari aka ga a shafinsa ya saki wani bidiyo mai taken "Na sauka daga mukamina na Hisba", a inda ya wasu jawabai ba dai masu tsayi ba, a inda ya ja hankulan al'umma kan cewa hankalin kowa ya kwanta, shi ya sauka daga mukamin Hisba sakamakon abubuwan da ya ji daga bakin gwamna. Kuma daga ƙarshe Sheikh Malam Amin Daurawan yi wato fatan alheri ga gwamnatin Abba Gida Gida kan cewa a yi gwamnati lafiya, a kuma Allah yake roƙo kuma ya dafa masa. A cikin jawaban Malam Amin Daurawan da ya a shafinsa, an ga fuskansa cike da damuwa, wanda aka nasabta wannan damuwar da abubuwan da shi gwamna Abba Gida Gida ya faɗa a cikin wani sauti bayan dawowansa daga tafiya. Tun bayan dai arangamar da aka yi dai da kama 'yan TikTok da wata wato yarinya ana ce mata Murjanatu Ibrahim, wanda hakan ya jawo cece-kuce mai yawa a faɗin ƙasar nan, a inda mutane da dama suka yi Allah wadai da abin da yarinyar ta yi saboda matakai matakai da Sheikh Malam Amin Daura ya bi domin daƙile barnar da suke yi, amma suka sa kafa suka shure. A inda Sheikh Malam Aminu Daura daga ƙarshe ya sa aka kamo ta aka miƙa ta zuwa ga hukuma, wanda kuna sanar da labarin, wanda daga baya kuma aka bi ta bayan gida aka fito da ita, wanda kowa yake da cikakken zargi kan cewa gwamna Abba Gida Gida yana da alaƙa da wannan baiwa Allah ta harkar siyasa, a inda ake ganin cewa yana da hannu wajen fito da ita. Wanda kuma bayan fitowar nashi an ji wa'annan jawaban nasa inda yake sukan ayyukan Hisba wanda ya yi shi a shekaran jiya, inda yake cewa haiki ayyukan Hisba akwai kurakurai a cikinsu, a inda yake cewa shi ba zai taɓa yadda ba a ce ana ɗaukan mutane ba kima, a je da mota ana ɗauko mutane ana jefa su a cikin mota kamar awaki. Ya ce samsam bai yarda da wannan ba. A inda kuma ya ƙara da jawabin cewa abubuwan da Hisban take yi na haɗa mata da maza a cikin mota, wannan shi ma san bai dace ba, a inda ya sassoki dai ayyukan Hisban kuma ya aika da nasiha zuwa gare su. Mutane da dama suna ganin cewa wannan baya daga cikin hikima, tunda shine gwamna yana da dama ya gayyaci hukumar Hisba taro domin zama a ga inda ake da kurakurai a gyara. Bai kamata ya fito haka fili ya irin wa'annan maganganun ba. Wannan dai shine abubuwan da mutane ke faɗa game da kurakuran shi gwamnan Abba Gida Gidan. A wannan lamari dai ya ɗaɗɗaure wa mutane kai sakamakon yadda aka ga Abba Gida Gidan ya yi magana cikin fushi, a inda ake ganin yana huce haushinsa ne bayan an kama Murjanatu, tare da ganin cewa Murjanatu tana ɗaya daga cikin wanda suka yi tafiyan Kwankwasiya kuma suka ba da gudunmawa, da haka ya sa gwamnan yake ji da ita. Wannan dalilin kenan. Ana ganin cewa gwamnatin jihar Kano ita ta ɗaure ma wasu daga cikin iska gindi suke abubuwan da sa ga dama a jihar Kano, wanda yanzu ake ganin cewa biri ya yi kama da mutum, tun daga maganganun gwamnan Kano wato Abba Kabir Yusuf da aka gani ya tabbatar da abin da mutane ke zargi, kamar yadda za ku iya jin ra'ayoyin mutane da dama game da wannan makoma na sauke mukami, ajiye mukami da Sheikh Malam Aminu Daurawa ya yi.
Shi dai yarinyar nan Murja Kunya tana da gaskiya. Wato abin da na fahimta shine Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya fito ya yi magana ya ce idan ka ga jami'an hukumar Hizba sun ɗauki mutum sun sa shi a mota, to fa ya dragging an yi. Wato idan da suna sakin bidiyon abin da suke yi kafin ya kai su ɗau mutum sa shi a motar nan, wato aiki ne. Amma yau na ga abin takaici, kamar yadda take yarinya ne take fariya, take ganin cewar lallai ta fi Malam Daurawa capacity a wannan gwamnatin, ta fi shi ɗaurin gindi, kamar yadda take kirari ita abokiyar gwamna ce. Yau gashi abubuwa sai ƙara tabbata suke. Malamin Ibrahim Daurawa ya faɗi magana, ita ta faɗi magana, amma gwamna ya gazgata ta, ya fi yarda da maganarta. Yanzu wannan magana da gwamna ya faɗa ya ce ba daidai ba ne hukumomi suna ɗaukar mutane suna saka a mota. Bayanin da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi yana nufin cewar Murja ta fi shi gaskiya. Ai ba yadda za a yi jami'in tsaro ya je zai aikinsa, in dai har za ka shiga mota salim alim, ai zai fi ma sauƙi. Kowace irin hukuma zai fi sauƙi mutum ya shiga salin alim da a ce sai ya ɗauka an ɗora shi, ko da wannan irin jinsi ne.
Amma dai abin da muke ta ƙara gani, muke ta ƙara kallo, shine wannan jihar tamu ta Kano ba mu da inda ya fita. Kuma wannan kambu da jihar Kano take da shi na soyayyar Annabi, na dattako, na tarbiyya, yadda ake kallon jihar Kano ta garin malamai, garin mutanen kirki, garin 'yan kasuwa. Jihar Kano ba ta yi ƙauran suna a baɗala ba. Jihar Kano ba ta yi ƙauran suna a rashin ɗa'a da rashin tarbiyya ba. Jihar Kano gari ne na mutanen kirki. To wannan kambun mu mun fi kallonsa fiye da komai. Kowace irin doka, duk irin iskancin da mutum zai yi a jihar Kano, idan har ya saba da wannan abin da mu 'yan jihar Kano muke da muradi, to ba ɗaukar amarya ba, idan abin da ya fi ɗaukar amarya ma ya kamata a masa a masa. Da muna yabawa wannan gwamnatin saboda dama da ta bayar na kauda kai, na kauda ido, a tabbatar da waɗannan yara marasa ɗa'a an saita musu sahu. Mun ɗauka ta bambanta da gwamnatin baya da karuwai muka dinga gani suna bin gidan malamai. Lokacin da aka ce wani ɗan takara ya yi nasara a 2011, aka bi gidan malamai ana shewa, ana musu ihu, ana shari'a ta gari. Mun ɗauka wannan gwamnatin ta bambanta da waccan. To amma an ce ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 40 da yatsu. To wannan al'amari dai, wannan yarinya tana da gata a gwamnatin nan. Wannan yarinya lalle tana da capacity, ta gwada. Mun yarda abokiyar gwamnati, a mun yarda yar gwamnati. Inna lillahi wa inna raji'una. Kaki Ubangiji Allah, Allah ka tsari gatari da sarin shuka.
Masu buƙatan su samu cikakken jawabin da Sheikh Malam Aminu Daurawa ya yi suna iya garzaya Facebook su yi searching ɗin shafin Sheikh Malam Aminu Daurawa, wato Sheikh Malam Aminu Daurawa. Idan ka shiga shafin za ka ga cikakken jawabin da malam yi dalilin ajiye mukamin nasa. Idan muka duba wannan matakai da malam ya ɗauka, wasu na ganin cewa ya dace malam ya ɗauki irin waɗannan matakan na ajewa, inda wasu ke ganin bai dace ba. A wasu ɓangarorin mutanen da suke ganin cewa ya dace saboda ai dalilin da yasa ya zama shugaban Hisba shine magance barna, wato da kuma 'yan baɗala masu kawo wato ayyuka na banza a jihar Kano da 'yan ɓata gari, a inda ake ganin cewa in dai har gwamnati ba za ta bari Sheikh Malam Aminu Daura ya aikinsa yadda ya dace ba, to ba ga amfaninsa a zamansa a wannan mukamin ba. Akwai buƙatar ya aje, tunda doka ba ta yin aiki akan kowa sai akan waɗanda ake ganin ba su da galihu. Kuma waɗannan maganganun da Abba Gida Gida ya yi ya nuna cewa baya buƙatar Sheikh Aminu Daura a hukumar Hisba, tunda kasantuwa dama Sheikh Malam Aminu Daura ba da Abba Gida Gida ya tafiya ba, ya yi tafiya ne da mai gidansa Kwankwaso, inda ake ganin cewa tasan bata zo ɗaya da Abba Gida Gidan ba, ko kuma gwamna Abba Gida Gidan ya yi appointing nasa ne a madadin wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba dan yana so ba. Kuma alamu sun fara bayyana. Tun dai mutane da dama suka fara yin Allah wadai da Abba Gida Gida sakamakon rashin girman malamai. Tuni dai dama mutane da dama suna zargin gwamnatin Kwankwasiyya ko kuma jam'iyyar Kwankwasiyya da rena malamai da rashin ɗaukar malamai da kima da daraja. An daɗe ana irin wannan zargin da 'yan jam'iyyar Kwankwasiyya, duk da dai ba a taro an zama ɗaya ba. Akwai 'yan Kwankwasiyya da dama da suke ganin cewa ya kamata a ba wa Malam Amin Daura damar yin aikin da ya dace. Akwai kuma 'yan Kwankwasiyya da muka ga rubuce-rubucen su da cikan cewa sun dawo daga rakiyar Abba Gida Gida, kuma suna Allah wadai da ayyukan da ya yi. Dama ai ba dan shi ma suka yi shi ba, sai dan Kwankwaso. Ya ci albarkacin Kwankwaso ne. Idan har ba zai tsaya ya ba wa addininsa gudunmawa kamar yadda Kwankwaso ya ba, to ko shakka babu za su aje tafiyarsa. Wannan yana daga cikin ra'ayoyin mutane da suka yi. Wasu kuma suna ganin cewa Malam Amin Daura bai dace ya aje wannan mukamin ba, kan cewa ya kamata ya ci gaba da haƙuri ya kuma nemi hanyar da za a ɗinke wannan baraka. Da dama makiya suna jira ne su ga ranar da zai aje wannan mukamin sai murna. Bai kamata malam ya bada ƙofar da za a yi samu wannan farin cikin ba. Amma mutanen da suka bi ra'ayin cewa ya sauka daga mukamin sun yi farin ciki kan cewa saboda kasantuwar mutuncin sa ya tsira, idan ba haka ba zai ci gaba da yin abubuwa babu daraja, babu kuma mutunci. A wancan lokaci na gwamnatin Ganduje, lokacin da aka fara yi wa Malam Amin Daurawa bita da kulle a lokacin da yake hukumar Hisba, babban malami Sheikh Dr. Ahmad Bamba shi ya ba wa Malam Amin Daurawa shawaran ajiye aiki ba tare da ya bari an wulaƙanta shi ba. Zuwa da yanzu ma malamin baya raye. Malam Amin Daura ya ga cancantan ya ajiye aikin ne, ya ajiye da kansa.
Kuma wannan yana iya kawo wa gwamnatin Abba Gida Gida cikas da kuma baƙin jini, a inda mutane, musamman 'yan jihar Kano, suna ganin addinin su shine babban wato ajanda na farko. Idan ba a girmama addini ba, ko shakka babu siyasar ma za ta rushe.